Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Dalilan da suka jawo Buhari ya fatattaki shugaban NYSC daga yin wata 6 a ofis. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Brigadier Janar Muhammadu Fada bai daɗe a kan kujerar NYSC ba shugaban ƙasa ya sallame shi. Bayan Manjo Janar Ibrahim Shu'aibu ya bar kujerar ne sai aka naɗa Brigadier Janar MK Faɗa a watan Mayu. Ana jifan NYSC DG da badakalar satifiket, shekaru, rashin sanin aiki da nuna son kai a wajen gudanar da ayyukansa. Bayanai sun fito game da abin da ya sa Shugaba Muhammadu Buhari ya sauke Muhammad Faɗa daga kujerar shugaban hukumar NYSC. Brigadier Janar Muhammad Faɗa bai wuce watanni 6 yana riƙe da hukumar kula da harkokin bautar ƙasa ba Shugaba Muhammadu Buhari ya yi waje da shi. Bayanai da Premium Times ta samu ya nuna cewa an zargi Janar Muhammad Faɗa da laifuffukan nuna son kai da rashin gaskiya a wajen aikinsa. Haka ya nuna ana tuhumar sojan da nuna bambancin addini da yadda yake tafiyar da ayyukan nashi. An aika da ƙorafe-ƙorafe ga minista. Shugaban majalisar da ke sa ido a kan aikin NYSC a Najeriya, Fatima Abubakar, ta aika da takarda zuwa ga ministan wasanni da matasa a kan daraktan. Tun farko majalisa tana zargin cewa akwai alamar tambaya akan shaidar karatun Brigadier Janar Muhammad Faɗa da shekarunsa a doron duniya. Faɗa ya gagara zuwa ya wanke kansa daga zargin da ake masa, kamar yadda keɓantacciyar rahoto ya nuna cewa an buƙaci Faɗa ya kai kanshi domin ya wanke kansa game da zargin da ake yi masa. A wasiƙar da aka aika wa Sunday Dare, an ankarar da shi cewa sabon daraktan janar ɗin bai ɗauki aikinsa da gaske ba, kuma da alamu bai da ƙwarewa. Sannan an jefi Janar Fada da rashin basira, wanda hakan bai dace ga wanda zai jagoranci ragamar matasan da za su zama manyan gobe a Najeriya ba. Ƙorafe-ƙorafe aƙalla uku da ake da su a kan Darakta Janar sun shiga hannun jama'a, don haka majalisa take ganin wannan zai iya ɓata mata suna. A gefe guda, ministan tarayya ya saurari ƙorafin da aka gabatar, don haka ya rubuta wa shugaban ƙasa takarda cewa a tumɓuke shugaban na NYSC. Rahoton ya ce duk da zargin da ake yi masa, an tuhumi Fada da rashin biyayya ga ministan da rashin bin doka, yana ganin tsawon ƙafansa ya kai shi ofis. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci. A huta lafiya.